علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها، كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين، قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا، حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا، ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم، إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا، ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu gabatar da bayani kashi na biyu akan aya ta 153 zuwa aya ta 159 na Suratun Nisa'i, insha Allah ta'ala. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa ana samun zunubi a dalilin yarda da aikin zunubi. Ana samun zunubi a dalilin yarda da aikin zunubi. Yas'aluka ahlul kitabi.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Yas'aluka Ahlul kitabi, Ahlul kitabi suna tambayanka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu da wani littafi daga sama. Wannan magana ana yin ta ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yas'aluka Ahlul kitabi, Ahlul kitabi suna tambayar ka an tunazzila alaihim kitaban minas sama, ka saukar musu da wani littafi daga sama. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya kama Banu Isra'ila waɗanda suka yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da laifin kakanninsu, saboda suna sha'awarsa, suna sha'awa, suna alfahari da abin da kakanninsu suka aikata. Allah maɗaukaki ya ci gaba da bayanin izgilancin Yahudawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun yi izgilanci ga manzon Allah guda tara waɗanda Allah ya jera su a waɗannan ayoyi yana bayani a kai. Mun ji izgilanci na farko da suka gabatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da na biyu. Izgilanci guda biyu suka yi wa manzon Allah su Yahudawa da suke tare da Annabi a garin Madina, waɗanda Allah ya faɗa mana a cikin wannan aya. Na farko suka ce arina Allah jaharatan, ka nuna mana, suka ce wa Annabi Musa ka nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala a fili a bayyane. Wa qawluhu, kuma sannan Allah madaukake ce summa takhazul ijla, suka riki dan maraki. Kaga wannan izgilanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka koma bautan dan maraki. Abinda zai gwada maka izgilanci ne, mutanen da Allah ya tseratar da su daga Fir'auna suna cikin Misar ana gana musu azaba shekara da shekaru. Allah ya turo Annabi Musa ya ƙwace su, ya taho da su teku, suna kallo Annabi Musa ya daki tekun nan, teku ya dare, suka ƙetare wannan ruwa, Fir'auna ya shiga da jama'ansa suna kallo, ruwan ya haɗe da Fir'auna ya hallaka shi. Duk wannan suna gani. Suna zuwa Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu Annabi Musa alaihi salam littafin Attaura.
Annabi Musa ya zo yana ce musu, to ga abin da Allah ke bayani. Sai suka ce mu Allah sai ka nuna mana shi. Ka duba wancan mu'jiza da ta wuce duk bata ishe su ba. Sannan bayan an dawo suka koma bautan dan maraki. Izgilanci na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rafa'na fawqahum at-tura.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa rafa'na fawqahum at-tura bi misaqihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai da muka ɗaga dutse a saman su kafin su riƙe alkawarin su. Kaga wannan izgilanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abau al'amala bit tawrati, Annabi Musa ya kawo musu littafin at-taura. Shi kansa littafin at-taura littafi ne mai daraja a wajen Allah, wanda hadisin manzon Allah ya tabbatar mana Allah da kansa ya rubuta at-taura. Baya ga haka, littafin at-taura Allah ya saukar da shi gaba ɗaya lokaci guda. Annabi Musa alaihi salam ya karɓi littafin nan ya kawo mu banu Isra'il. Ga littafi Allah ya bani, ku yi aiki da su da littafin. Suka ce a ina, ba za su yi aiki ba, su ɗauki wani alkawarin da ba za su iya cikawa ba. Wannan alkawari ba za su iya ɗauka ba. Sai da Allah ya ɗaga dutse, aka ɗaga dutse aka ɗora saman su kaman zai faɗi a kansu, yadda ya zo a suratul A'raf aya ta 171, Allah ya magana a kai. Sannan suka karɓi wannan alkawari. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran wannan alkawari misaqan galiza, wato alkawari ne wanda ke da kauri, yana da ƙarfi. Wannan dalili yasa Allah ya kira shi da suna almisaq. Almisaq wato alkawari ne da aka tamke, wato aka ɗaure, ya bambanta da wani alkawari saboda akwai sharaɗi a kansa. Kaga wannan izgilanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za su yi aiki da littafin Allah ba sai da Allah ya ɗaga dutse saman su suna gani kamar zai auka a kansu kafin nan suka yarda da wannan alkawari. Wa qulna lahum udkhulul baba sujada, kuma muka ce idan za ku shiga birnin Qudus, idan za ku shiga Qudus, ƙofar Qudus, ku shiga kuna masu sujuda. Wannan ya auku bayan ma Annabi Musa ya bar duniya. Annabi Musa alaihi salam ya riga ya rasu. In ka duba tafsirin Ibn Kasir na wannan aya a mujalladi na 2 shafi na 447, khalafu ma umiru bihi min alqawli wal fi'l, fa innahum umiru an yadkhulu baba baitil qudus sujjadan wa hum yaquluna hitta. Saboda sabawa Allah da suka yi, domin an yi musu umarni su yi jihadi, suka ce ba su iya faɗa da waɗanda aka yi musu umarni su yake su. Wannan dalili yasa Allah ya musu hukunci, za su shiga ɗimuwa na shekara 40, ba su iya gane inda za su tafi. Sai da suka samu shekaru 40 a wannan lokaci na ɗimuwa, a cikin wannan lokaci Allah ya amshi ran Annabi Musa alaihi salam. To gashi za su wannan wa'adi da Allah ya ɗora na hukunci da aka yi musu ya riga ya wuce, yanzu za su shiga Kudus. To tunda za su shiga, sai Allah ya ce ku shiga kuna masu sujuda, sannan ku riƙa cewa hittatun, wato Allahumma hutta anna zunubana fi tarkina aljihada wa nukulina anhu. Ya Allah, ka yafe mana zunubin da muka aikata na ƙin tafiya jihadi da aka wajabta a kanmu, hatta tuhna fitihi 40 sana, har dai muka samu ɗimuwa na shekara 40. Allah ka yafe mana wannan zunubi. Wato ku riƙa yin wannan addu'a in za ku shiga wannan gari, ana fatan Allah zai gafarta muku. Sai suka ƙi yadda, fadakhalu yashafuna ala astahihim, suka shiga wannan gari suna ja da duwawunsu akan su yi ruku'u. Ba dai za su yi ruku'u yanda aka ce su yi kafin su shiga garin ba. Suka zauna suna ja da gindi har suka shiga wannan gari saboda fanɗare ma dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Allah yana faɗin sa a cikin Alƙur'ani saboda kai musulmi ka gane me yasa Allah ya la'anci waɗannan mutane. Ana ƙirga maka dalilai ɗaya bayan ɗaya. Idan ana faɗa maka labarin sai ka yi tunani, anya ɗan adam zai iya wannan? To wallahi gurin Bayahudi abu ne mai sauƙi. Alqabihatul khamisa, na biyar, Allah ya ce wa qulna lahum la ta'du fi sabti, mun gaya musu kada ku taka dokan da aka muku akan Asabar.
An hana su aiki ranar Asabar. Saboda haka su tsare wannan doka. Wa akhazna minhum misaqan galiza, mun karɓa a wajen Banu Isra'ila alkawari mai kauri. Ka duba yadda Allah ya siffanta alkawarin, alkawarin yana da kauri, amma duk waɗannan alkawura ba su cika ba. Fabima naqadhihim misaqahum.
فبما نقضهم بميثاقهم وقلنا لهم
Fabima naqadhihim misaqahum wa kufrihim bi ayati Allah.
وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fabima naqadhihim misaqahum, to saboda warware alƙawura da suke ta yi. Ga alƙawura da Allah ya ɗauka a wajen waɗannan mutane, alƙawura masu kauri masu ƙarfi, amma sai su warware. Wa kufrihim bi ayati Allah, sannan na biyu kafirce ma ayoyin Allah bayan saba alƙawari. Allah maɗaukaki zai alƙawari da su za su saba, sannan ayoyin nasa su kafirce musu. Khalafu wa asaw wa tahayyalu ala irtikabi manahillah, sun saba umarnin Allah. Bayan sun saba umarnin Allah, duk abin da Allah ya hana to sai sun yi dabaran yadda za su taka wannan doka na Allah. Duk abin da Allah ya haramta to za su yi hikima yadda za su yi sai sun halatta wannan abin. Idan Allah ya haramta wani abu to za su yi ƙoƙari su ga cewa sun halatta wannan aikin. Kamar yadda Allah maɗaukake faɗa a Suratul A'raf daga aya ta 163 har zuwa aya ta 166, in ka karanta za ka ga bayani game da wato waɗannan mutane, yadda suka saba ma alkawarin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda suke shirya dabara na taka dokan Allah. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja hankalinmu, kada mu yarda mu dinga kwaikwayon Yahudu, domin Yahudawa su ne waɗanda idan Allah ya haramta abu to sai sun yi mar dabaran halatta shi, sai sun yi dabara yadda za su halatta wannan abin. Gashi dai haram ne, to amma za a yi ta dabara yadda sai an maida wannan abin ya zama halal. To wannan babu shakka siffa ce ta Yahudawa, Allah ya kare mu. Wato munin halinsu na shida shine Allah maɗaukaki ya ce qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, annabawa ma suna kashewa babu haƙƙi. Kaga wannan ba shakka ba ƙaramin izgilanci ba ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya turo annabi a kashe. Sannan abu mafi muni na bakwai, qauluhum qulubuna gulfun, suna cewa mu zukatanmu a kulle suke, fi akinnatin. Akwai bayanin Abdullahi bin Abbas da yake cewa qulubuna mamlu'atun ilman la nahtaju ila ilmi Muhammadin wala ghairihi. Idan annabi yana wa'azi, Muhammadu, mu zukatanmu an riga an cika da ilimi an rufe, ilimin da ke zukatanmu ya wadace ba sai ka ba mu naka ba. Wato duk ilimi in dai daga Allah ne, ta wannan ilimi ba Yahuda yana ganin ya riga ya samu. Saboda haka wani annabi da zai zo daga baya yana aikin banza ne. Shi yasa suke ce ma annabi idan ma yana musu wa'azi sai su ce qulubuna gulfun, zukatunmu a kulle suke, ya'ani fi akinna. Shine Allah ya ce bal taba Allahu alaiha, ba a kulle suke ba, Allah ne ya toshe zukatan bi kufrihim, a dalilin yawan kafircin su, fala yu'minuna illa qalila. Don haka ba ka samun bayahude da zai yi imani face dan kaɗan. A tarihi waɗanda suka yi imani babu shakka kaɗan ne daga Banu Isra'il, saboda wannan fushi da Allah ya yi da su da kuma la'antansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Tsageranci na takwas shine Allah Maɗaukaki ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Wa bi kufrihim, a dalilin kafircewansu kuma, bayan wancan kafircewa da suka yi ma Annabi Musa alaihi salam, ga wani kafircewa da suka yi na biyu shine ga Annabi Isa alaihi salam. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima, da magana da suke wa Maryam yatumar Annabi Isa alaihi salam, suna mata ƙagen ƙarya, wato ƙaryan mai girma na cewa zina ta yi kafin ta haifi Annabi Isa alaihi salam. To wannan kalma a faɗawa gyatumar annabin Allah Ba ƙaramin zunubi ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah da kansa ya la'anci wanda yake cutar da annabawa. Wanda zai cutar da annabin Allah, wannan la'antacce ne. To wanda ya ce gyatumar annabin Allah ya danganta ta da zina, kaga wannan ba shakka ya laifi mai girma a wajen Allah. Sannan laifi na tara, wa qaulihim inna qatalna al-masiha.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من شيء إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, da cewa da suke ai mu mun kashe Almasihu Isa dan Maryam. Wannan magana da suke shi ma laifi ne a wajen Allah. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, ba su kashe shi ba, amma maganar laifi ne a wajen Allah. Me yasa ya zama laifi? Saboda da'awar aikin laifi shi kansa laifi ne a wajen Allah. Ka yi da'awar ka aikata wani aiki na laifi, ko da baka aikata shi ba, ba ƙaramin zunubi ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana da suke ba ƙaramar magana ba ce, babban magana ce. Ko da yake ba su samu damar kisan Annabi Isa ba, amma maganar tasu kadai tana da babban zunubi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah nan take yake cewa wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su rataye shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an kamanta musu wani. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi, kuma lalle waɗanda suka saba game da Annabi Isa ɗin nan, lafi shakkin minhu, lalle suna cikin shakka game da al'amarinsa. Ma lahum bihi min ilmin, basa da wani ilimi game da gaskiya ta Annabi Isa alaihi salam, illa tiba'a zanni, face bin zato. Wa ma qataluhu yaqina, amma game da kisa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba su kashe shi ba a halin tabbas. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe Annabi Isa alaihi salam. Kaga ya maimaita wannan kalma saboda kawar da dukkan wata shakka daga zuciyar musulmi. Shi musulmi yana yarda da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Ta yiwu kana yawaita ji ga abin da Kirista ke faɗa cewa an kashe Annabi Isa, shi yasa Allah ya faɗa sau biyu don ya kawar ma da wannan zato. Wa qaulihim, na'am, ƙorafi suke cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salam, amma ya ce na farko wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. A ƙarshen aya ya ce wa ma qataluhu yaqina. Kai musulmi ana kawar maka da dukkan wata shakka game da kisan Annabi Isa alaihi salam ba gaskiya ba ne. Me Allah ya ce a gaba?
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
بل رفعه.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Bal rafa'ahu Allah ilaihi, sai dai Allah ya ɗauki Annabi Isa zuwa gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam zuwa gare shi. Idan aka ce Allah ya ɗauki wani ya tafi da shi wani guri, zaka ce abu ne mai wuya. Sai Allah ya ce wa kana Allahu azizan. Allah shine wanda ba abin da yake gagararsa, shine buwaya, duk abin da ya sa a gaba zai yi. Shi yasa ya ce wa kana Allahu azizan, Allah ya kasance mabuwayi. Dan a ce ya ɗauki Annabi Isa daga nan duniya ya kai shi wani guri, wannan ba komai ba ne. Sannan kuma hakiman, duk abin da Allah zai aikata akwai hikima. Me yasa aka ɗauki Annabi Isa bai mutu ba aka kai shi wani guri? Wannan ka bar wa Allah aikinsa. Allah yana da hikima cikin al'amuransa. In kana la'akari da halittun Allah za ka yi ta ganin abin mamaki. Amma shi Allah duk abin da ya yi, to babu shakka in ka sa lura za ka taras akwai hikima cikin wannan aiki na Allah. Na ba abin da ya gagari Allah. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam yana sama ta biyu. Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi Isra'i, da kansa ya ce na isa sama ta biyu, fa'iza ana bibnatayil khalati Isa ibn Maryam wa Yahya bin Zakariya.
Ina isa sama ta biyu sai na taras da 'yan uwan juna, 'yan uwan juna da Annabi Yahaya alaihi salam da kuma Annabi Isa ɗan Maryam, saboda 'yan uwa ne ta wajen wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Maryam 'yar uwa ce ga mahaifiyar Annabi Yahaya bin Zakariya alaihi salam. Manzon Allah da kansa ya ce salawatullahi alaihi ma farahaba, suka yi min maraba, wada auli bi khairin, suka yi min addu'a na alkhairi kafin mu rabu. Manzon Allah ya ce na haɗu da su a sama ta biyu. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babul Isra'i bi Rasulillah ila samawati wa fardis salawati, hadisi na 162. Sannan abin da ya tabbatar mana shi kansa manzon Allah, Annabi Isa nan zai sauko a ƙarshen zamani. Kafin manzon Allah ya faɗi wannan sai da ya rantse da Allah, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa. Wannan tamfar Allah ya nuna wa Annabi cewa za a samu masu karyatawa. Yasa sai da manzon Allah ya rantse, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yushikanna an yanzila fikum Ibnu Maryam hakaman muqsitan fayaksira saliba wa yaqtula al-khinzira wa yada al-jizyata. Manzon Allah ya ce wa yafida al-malu hatta la yaqbaluhu ahadun. Idan Annabi Isa ya dawo, adalcin da zai tabbata a duniya zai sa duniyar ta samu dukiya sai an wayi gari babu talaka, in ji Annabi Muhammad. Dukiya za ta malala yadda za a wayi gari ka ɗauki dukiya ka ba da kyauta ba mai karɓa, ka ɗauki dukiya ka ba da zakka ba mai karɓa, saboda kowa yana da wadata. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Buyu, babu qatlil khinzir, hadisi na 2169. Yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu nuzuli Isa ibn Maryam, hadisi na 155. Idan kana aqidar sunna aka ce maka hadisi muttafaqun alaihi, idan mutum yana aqidar sunna to wallahi magana ta kare. Illa sam'an wa ta'atan. Don haka fa nahanu nu'minu bizalika, muna imani da abin da manzon Allah ya faɗa mana, ya ga Annabi Isa alaihi salam a sama ta biyu. Muna imani da abin da manzon Allah ya faɗa, Annabi Isa alaihi salam zai dawo a ƙarshen zamani. Wa innahu nazilun la mahala, Annabi Isa zai dawo ba makawa, saboda me? Manzon Allah ya faɗa. A Sheikh Muhammadu Aminu Shankiti a littafin tafsirin Adwa'ul Bayan a Suratu Zukhruf, fassaran wa innahu la ilmun lisa'ati, ma mujallar na 7 shafin 113, ya ce alhasilu annal Qur'an al-azim, in ka karanta alqur'ani ala tafsir sahih, fassaran kalmar alqur'ani da ta dace da kowane balarabe, in dai fassara ingantacciya za ka bi, wa sunnatul mutawatira, in ka dawo hadisin manzon Allah za ka taras da labari mai yawan gaske, hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda suka yi magana kilahuma, duk wata hujja ta alƙur'ani da duk wata hujja ta sunnar Manzon Allah dalun ala anna Isa hayyun. Duk wata hujja ta ingantacciya ta alƙur'ani da kuma hujja ta sunnar Manzon Allah tana nuna cewa Annabi Isa yana nan dare. Sannan tana nuna cewa sayanzilu fi akhir zaman, Annabi Isa zai zo a ƙarshen zamani. Wa innahu la ilmun lisa'ati fala tamtarun biha. Abinda ayoyin alqur'ani suka tabbatar, hadisin manzon Allah ya nuna kenan. Nuzuluhu min alamati sa'a, saukan Annabi Isa yana daga cikin alamomin ƙarshen zamani. Idan Annabi Isa ya taho, to alama ce da take nuna cewa duniya ta zo ta. Wa anna mu'tamada alladhina za'amu annahum qataluhu, waɗanda suke da'awar sun kashe Annabi Isa, wa man tabi'ahum, da waɗanda suka bi masu wannan korafi, huwa ilqa'u shabahin ala ghairihi, kaman da Allah ya jefa ma wani shi suka yi la'akari da shi. Wa i'tiqaduhum al-kazib, da kudurinsu wanda ke ƙarya ne, anna zalikal maqtul allazi shubbiha bi Isa huwa Isa. Saboda haka abin da ya tabbata cikin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad kenan, babu shakka. Amma duk wani dalili zaka samu akwai shubuha a tare da shi, bai fito da hujja ƙarara ba. Hujja ƙarara tana ga zahirin nassin Alqur'ani da zahirin hadisin manzon Allah.
Wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai yayi imani da shi qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Wa yawmal qiyamati, kuma a ranar tashin kiyama, yakunu alaihim shahidan, zai zama mai shaida a kansu. Annabi Isa alaihi salam. In ka duba tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari, mujallad na 6, shafin 22, yana cewa ikhtalafa ahlut ta'wil fi ma'ana hazalika. Wannan aya ta samu sabanin fahimta hatta tsakanin sahabbai da malaman sunna na farko game da fahimtar ita wannan aya. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamah yakunu alaihim shahida. Na ɗaya, wasu na cewa ya'ani bi Isa, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi Isa qabla mautihi, ya'ani qabla mauti Isa. Yuwajjahu zalika ila anna maji'ahum yusaddiquna bihi idza nazala liqatl ad-dajjal. Fasara na farko, abin da Allah madaukake ke nufi, babu wani daga cikin Ahlul kitabi face sai yayi imani da Annabi Isa qabla mautihi, kafin mutuwar Annabi Isa alaihi salam. Wato lokacin da Annabi Isa zai sauko kenan a ƙarshen zamani, lokacin zai faɗa da ad-Dajjal. Fatasirul milal kulluha wahida. A wannan lokaci ne Allah zai mayar da addinai gaba ɗayansu su zama addini guda ɗaya, addinin gaskiya. Wa hiya millatul Islam alhanifiyya, addinin musulunci wanda ya dace da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan fahimta guda kenan. Wasu malamai na cewa abin da Allah yake nufi da wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi, ya'ani wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bi Isa qabla mautil kitabi, ba qabla mauti Isa ba. Kenan babu wani kafiri Ahlul kitabi, ko ka ce babu wani kirista da zai zo mutuwa face sai ya yi imani Annabi Isa ba Allah ba ne. Wannan ita ce fasara ta biyu. Yuwajjihu zalika ila annahu idza ayana ilma al-haqqi min al-batil. Al-Imam Tabari ya ce lokacin da mutum ya zo mutuwa, lokacin yake sanin gaskiya. Li'anna kulla man nazala bihi al-mautu lam takhruj nafsuhu hatta yatabayyana lahu al-haqqu min al-batil. Babu dan adam da zai bar duniya wallahi sai ya san gaskiya, ya san ƙarya, sannan Allah ya cire rai. Wannan ka'ida ne. Duk mai barin duniya yana barin ta ne a matsayin imma ya yi babban rabo yana murna, ku kai ni maza, ko kuwa ya yi babban asara yana kaico na taɓe. Domin ɗayan biyu ne, domin lokacin da kake sanin gaskiya, lokacin za ka yi murnan abin da ka aikata a duniya. Lokacin da kake sanin ai baka riƙe gaskiyan ba, lokacin ne mutum yake mutuwa da mummunan nadama. Don haka lallai in mutum ya zo mutuwa yana sanin gaskiya. To wasu malamai suna fassara wannan aya da haka, shine yake cewa akwai fassara ta uku. Wasu na cewa wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, wato la yu'minanna bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam qabla mautil kitabi. Wato babu wani kiristan da zai zo mutuwa matuƙar musulmi ya masa wa'azi ya ƙi yarda ya riƙe addinin Kiristaniti, in ya zo mutuwa sai ya yi imani da Annabi Muhammad kafin Allah ya karɓi ransa. To kaga wannan fasara kuskure. Ya yi imani da Annabi Muhammad kafin mutuwarsa. Don haka yasa Al'imamu Tabari ya kawo bayanan nan gaba ɗaya, fahimtar malaman sunna magabata, saɓani da aka yi akan fassarar ita wannan aya. Sai ya ce wa aulal aqwal bisihha, mafi dacewa game da inganci ta wajen fassarar wannan aya, qaulu man qala ta'wilu zalika, shine abin da akasarin malaman tafsiri suka riƙe galibi, domin shine zahiri nassin Alqur'ani, yadda Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa, abin da Allah yake cewa babu wani Ahlul kitabi face zai yi imani da Annabi Isa Kafin mutuwar Annabi Isa alaihi salam a lokacin da zai zo a ƙarshen duniya. Wannan ita ce fassara mafi inganci, saboda ita ce ta dace da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suke nuna cewa idan Annabi Isa ya bayyana, babu wani addini da zai rage a bayansa banda addinin gaskiya, addinin Musulunci. A bayan Annabi Isa alaihi salam babu wani addinin da zai rage face addinin Musulunci. Kaga sai ya dace da fassaran wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mauti Isa. Idan Annabi Isa ya dawo kafin ya bar duniya, duk wani kafiri zai dawo ya gane Annabi Isa alaihi salam ba Allah ba ne, babu shakka manzo ne na Allah. Yakunu alaihim shahidan yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma Annabi Isa alaihi salam ya zama mai shaida a kansu. Al-Imam Tabari ya ce dalilin da ya sa muka ce wannan ita ce fassara mafi inganci, wa inna ma qulna zalika aula bis sawabi min ghairihi min al aqwal لأن الله جل ثناؤه حكم لكل مؤمن بمحمد بحكم أهل الإيمان. Idan ka ce abin da aya take nufi, duk wani Kirista kafin ya mutu sai ya yarda Annabi Muhammad gaskiya ne, sai ya yi imani da shi, to da zaran ka faɗi haka, kana nufin kenan Kiristan ya mutu yana matsayin mai? Yana matsayin musulmi, ba kafiri ba. Domin duk wanda ya yi imani qabla mautihi ya tabbata musulmi. Idan ya yi imani qabla mautihi ya tabbata musulmi. Da zaran ko ya tabbata musulmi, ta hukuncin musulunci kuma ya hau kansa ta sassa da yawa. Na ɗaya, ta wajen dukiyarsa musulmi kaɗai zai yi gado. Na biyu, musulmai su za su yi jana'izarsa, ya'ani ilhaqu sigari auladihi bi hukmihi fil milla. Yaransa ƙanana da ba su balaga ba duk musulmai ne, domin idan mutum ya musulunta kafin ya mutu, to babu shakka 'ya'yansa ƙanana da ba su kai balaga ba musulmai ne, 'ya'yansa da suka kai balaga kuma kafirai ne. Saboda haka masu gadon dukiyansa su ne 'ya'yansa ƙanana waɗanda ba su kai balaga ba. Don haka in ka ce abin da Allah yake nufi shine Kirista bai mutuwa sai ya yarda da Annabi Muhammad, kana nufin kenan Kirista zai musulunta kafin ya mutu. Kaga ya nuna cewa ya mutu yana musulmi. Wannan kuma babu shakka kuskure ne, ba haka Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ba. Don haka abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi, babu wani Kirista da zai rage a duniya lokacin da Annabi Isa alaihi salam zai sauko face sai ya yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Bayanin da ya zo cikin Alkur'ani, Annabi Isa manzo ne na Allah, ba Allah ba ne, ba abin bauta ba ne. Wannan shine ya fi dacewa da ita wannan aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kai. Haka Muhammadu Aminu Shankiti yake faɗa a cikin tafsirinsa a Suratul Zukhruf, a mujallar na 7, shafin 113, Adwa'ul Bayan. Ya ce ko da yake an samu saɓanin fahimta game da fassarar ayar, amma ita ayan zahiri ba ta da mushkila, tana fassara daidai abin da manzon Allah ya fassara. Yanda manzon Allah ya faɗa haka ayar ma take ishara akai. Domin lamiri na qabla mautihi, ya ce lamiri na qabla mautihi yana nuna qabla mauti Isa alaihi salam. Wannan shine zahirin lafazi na Alkur'ani. Domin idan ka ɗauki yadda ayan ta zo, wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah, wannan shine farkon abin da Allah ya faɗa. Sun maƙala Allah, sannan Allah Maɗaukaki ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. Shiwa? Annabi Isa ko? Kaga lamirin ya koma ga Isa ɗin, domin da Allah Maɗaukaki ya fara magana ya tabbatar maka inda duk lamirin da ya zo a gaba zai dawo. Wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah. Kaga ana magana ne akan Almasihu Isa ibn Maryam rasulullah. Saboda haka duk lamirin da zai zo a gaba yana dawowa ne kanwa Almasihu Isa ibn Maryam. Summa qala wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. Kaga shi din da ake magana Isa ne. Wa ma salabuhu, ba su rataye shi ba. Shiwa? Annabi Isa alaihi salam. Walakin shubbiha lahum, sai dai an kamanta musu wani wani mai kama da wa Annabi Isa ake nufi. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi, waɗanda suka yi saɓani game da shi, shiwa?
Annabi Isa alaihi salam, lafi shakkin minhu, suna cikin shakka game da shi, shiwa Annabi Isa alaihi salam. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi game da shi, shiwa Annabi Isa. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba a halin hakika, shiwa Annabi Isa. Bal rafa'ahu Allahu ilaihi, sai dai Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi, shiwa Annabi Isa. Wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin Ahlul kitabi, illa la yu'minunna bihi, face sai yayi imani da shi, shiwa Annabi Isa. Wa ma qabla mautihi, kafin mutuwarsa, shiwa Annabi Isa. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, a ranar tashin kiyama zai zama mai shaida a kansu, shiwa Annabi Isa. Kaga zahirin Alqur'ani bai saba ma hadisin manzon Allah ba. Saboda haka abin da manzon Allah ya faɗa ya dace da abin da Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin Alqur'ani. Fa hadha siyaqul qur'ani alladhi tara zahiran zuhuran la yanbaghi al-udulu anhu. Zahiri lafazin Alqur'ani babu mushkila, amma idan aka samu mugun malami sai ya samu dungun da zai kama don ya batar da wasu. Saboda haka sai ce ma qabla mautihi raji'un ila alkitabi, sai ce lamirin ya koma ga Ahlul kitabi. To nan in ya ce lamirin ya koma ga Ahlul kitabi, babu shakka sai ya samar da inda Allah ya magana akan Ahlul kitabi a cikin wannan aya. Kaga kenan an samu abin da ake cewa shubuha, babu yaƙini akan fassara. Don haka shi Alƙur'ani yana fassara kansa da kansa. Da zaran ka taras da matsala, to babu shakka mutum ya koma aiki da abin da ake cewa almurajjahati. Almurajjahat shine ya bar yaƙini ya koma rinjayar da hankalinsa, abin da ya taho mufassiran a bayyane. Wa qauluhum inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulallah. Allah da kansa ya faɗa, sai da ya kawo taukidi, inna qatalna masiha. Inda Allah ya tsaya haka da magana ta isa, amma sai ya ce Isa, bai tsaya ba, ibna Maryam bai tsaya ba, Rasulallah. Sannan duk lamirin da ya zo a gaba ka ce za ka canza bayan wannan bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, kaga yana nuna cewar mutum ya bar yaƙini, ya bar ta haƙiƙi, ya bar zahiri, ya koma aiki da shubuha wanda kuma babu dalili a kansa. Saboda shi Alƙur'ani bayaninsa yana zuwa ne a fili, babu rikitarwa. In ka samu rikitarwa, babu shakka ka kauce ma gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita. Allah ya ɗora mu a kanta. Saboda haka abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cewar Allah ya ɗauki Annabi Isa alaihi salam ya kai shi sama ta biyu. Wannan ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah, kuma wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Akwai mutumin da yake ƙoƙarin haɗa abu biyu, ya haɗa aqidar Ahlus sunna da aqida ta al-khawarij ko aqida ta al-mu'tazila. Yana so a ce yana aqidar Ahlus sunna, amma kuma yana ɗaukan aqida wanda ba na Ahlus sunna ba. Idan ka ce kana aqidar Ahlus sunna, aqidan sahabban manzon Allah, aqidan tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, waɗanda suka rubuta mana Alƙur'anin nan, suka rubuta mana hadisan nan, suka rubuta tarihi, duk wani abu da ka sani game da addinin Musulunci ta hannunsu ya zo. Alwala da kake, wallahi saboda su suka karantar da mu. Sallah da kake, saboda su suka tsara. Don littafan da ke bayani game da manzon Allah su suka rubuta. In ka ce babu ma ruwanka da littafin hadisi sai Alƙur'ani, to Alƙur'anin da ka ce ka yadda da shi shi kaɗai, shin Allah ya miko da hannunka ka karɓa? Ya aka yi ka samu? Suwa suka rubuta waɗannan? Don haka su ake kira Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan ita ce aqidarsu. Duk mutumin da ya bar wannan aqida, to babu shakka ya sa aqidarsa a cikin fitina. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Malamai sun yi maganganu sosai. Wannan shine zaka taras a tafsirin al-Imam Tabari, tafsirin Ibn Kasir wa gairuhuma min a'immati tafsir. Akasari malaman tafsiri wannan ita ce fahimtar su, cewar Annabi Isa alaihi salam, zahiri abin da Allah yake nufi a cikin wannan aya, zai dawo a ƙarshen zamani, sannan kuma duk wani Ahlul kitabi da yake da rai a wannan lokaci zai yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Haka in ka duba tafsirin Ibnu Kasir, Mujallar na farko, shafin 367, fassarar wannan aya. Ibn Kasir yana cewa wannan bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya a cikin wannan aya ya zo ya dace da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tawataratil ahadis an rasulillah, hadisai masu ɗimbin yawa da suka zo daga manzon Allah, annahu akhbara bi nuzuli Isa alaihi salam qabla yawmil qiyamah. Manzon Allah ya ba da labari Annabi Isa alaihi salam zai zo kafin ranar tashin kiyama. Kafin ranar tashin kiyama Annabi Isa alaihi salam zai zo. Shine abin da ya zo cikin hadisai na manzon Allah. Idan ka ce ba ruwanka da wannan hadisi sai wancan hadisi, to zubar da hadisan gaba ɗaya fi dacewa gare ka. In ka zubar da hadisai ka ce to ni Qur'ani zan riƙe, sai a tambaye ka ya aka yi kasan wannan Qur'ani shine manzo ya zo da shi? Kaga dole sai ka koma ga waɗanda suka rubuta waɗannan littafai. Ashe kenan suna da daraja hatta a addininka, ko da baka yarda da littafan nasu ba. Wanda manzon Allah ya faɗa hadisai masu ɗimbin yawa, wa huwa sadiqun fi tawaturil ahadisi bizalik. Abinda Ibnu Kasir ya faɗa babu shakka gaskiya ne. Hadisan suna da yawan gaske wallahi. In mutum yana da hankali ba za a ce mar Annabi Isa alaihi salam zai dawo har ma ya shakka ba. Bai ma kamata musulmi ya saurari mai faɗan wannan magana ba, saboda in ka yarda da wannan to kana ƙaryata ayar Allah, kana ƙaryata hadisin manzon Allah, sannan kana rabuwa da aƙidar mutanen kirki. Waɗannan abubuwa guda uku suna iya sa makomar mutum ta yi muni. Ƙaryata ayar Allah ba ƙaramar musiba ba ce. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kansa, abinda manzo ya faɗa, shi ya kawo mana Alƙur'ani ya faɗa mana, mutum ya ƙaryata, kaga babu shakka hadari ne. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan shi zaka taras a cikin littafai na tafsiri, tun daga tafsirin al-Imam Tabari zuwa ga tafsirin Muhammadu Aminu Shankedi, shine Adwa'ul Bayan. Yana tafsiri Suratu Zukhruf, fassarar ayar da Allah maɗaukaki yake cewa wa innahu la ilmun lisa'ati fala tamtarun biha, a mujallar na 7 shafin 113. Wannan malami ya yi bayanai masu gamsarwa dangane da shubuha da akan samu wasu kan shigar tattare da dawowan Annabi Isa alaihi salam, duk da cewa bayanin yana can a ainihin Suratu Zukhruf. Nan dai Allah Maɗaukaki yana bayani game da wato laifin Banu Isra'il, laifin Yahudawa da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin laifukan da Yahudawa suka yi ma Allah akwai da'awar da suke, murna da suke, suna ƙorafi inna qatalnan masiha Isa ibn Maryama Rasulallah. Wannan yana cikin laifin da Yahudawa suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Annabi Isa yana cikin manyan manzannin Allah, ko da yake ba su kashe shi ba, in ji Allah. Wannan ya faɗa mana a fili, wa ma qataluhu, ya faɗa ya kai sau biyu. Allah ya faɗa ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su rataye shi ba, walakin shubbiha lahum. Yana cewa a ƙarshe wa ma qataluhu yaqina, amma dai ƙorafin da suke, da'awar da suke sun kashe Annabi Isa, wannan ba ƙaramin laifi ba ne a wajen Allah. Kaga Allah ya kare shi a gaba yana cewa bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa in min ahli alkitabi illa la yu'minunna bihi qabla mautihi wa yawm alqiyamati yakunu alaihim shahida. Wannan Allah yana magana ne akan makoma a bayan dawowansa, amma dai yana kawar da shakka cewa ba su samu damar kisan Annabi Isa alaihi salam ba. Kaga mahallin magana game da dawowan Annabi Isa yana Suratu Zukhruf, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa innahu la ilmun lisa'a. Wannan in ka duba tafsirin wannan aya, nan ne zaka ga bayanin malamai game da dawowan Annabi Isa. Za kuma ka ga hadisai masu ɗimbin yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke tabbatar da wannan. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.